Yanzu Ashraf, ya ake ciki?
Wallahi lafiya lau. Gashi nan dai muna cikin ƙasa.
Ina ganin shafin ka. Kullum kana cikin post.
Kwana 2 ni ma na zama very dark man ba.
Eh, shi ne abin da za a ji, kwana 2 ka zama very dark man.
Wallahi.
Me ke faruwa?
Abun ne ya mana yawa.
Abin ya mana yawa.
Arewa Olodo ɗin ne, they don't even rise already.
Su waye Olodon to?
Ai ga su nan, kin fi sanin su ai, mutanen mu ne ai.
Ga su nan. Na ga wani post ɗinka da kai jiya.
Ok, jiya jiya nan.
Eh, na ga wani post da kai jiya na wata 'yar Kannywood da take ce babu matsalar tsaro a Najeriya. Najeriya kalau muke. Matsalar tsaro a je Israel.
Yau ma san yau ma san ma ai Kannywood ba ce sai da na yi posting ɗin.
Oh, baka san 'yar Kannywood ba ce? Ta ce matsalar Ok, ta ce wai matsalar tsaro mu je Israel mu ga abin da yake faruwa.
I barely watch I barely watch film.
Wai tun da aka haife mu ake tashin hankali a Israel. A Israel ne ko a Afghanistan, ta ce wai nan ne suke tashin hankali. Wai me ake faruwa a Najeriya? Kowa yana abin da ya ga dama a Najeriya, kana shiga ko Katsina ma idan an je ai za ga suna kan cinikayyar su.
Neman tuwo da wahala a Najeriya yanzu ai.
Allah ko yanzu su nan tuwo suke yi?
A batta ta yi a haba ke kam. Aluta ce ai gaba ɗaya.
To amma MC Ashraf, wane ne yake yin siyasan nan ne don ci gaban al'umma kake gani kama? Ai kowa ina ganin kaman yana yi ne saboda ya samu wani abu ma. Hatta su manyan da muke
Eh to, amma abin da ni ban yarda da shi ba shine ko da za ka yi siyasa don kuɗi, gaba ɗaya ma politics ɗin ma ai an maida ta ma na kuɗi ne ake, amma dai kakka yi shi at the expense of mutanenka. Yanzu misali, na an so kwangila zan yi tallan gwamnati, kowace irin gwamnati ce. Ai ba sai na zagi wanda nake son ya biye wa gwamnatin ba kuma, ko ba sai na gaya mai ba, ba sai na watsa mai ƙasa a ido ba. In focusing akan okay abubuwan da gwamnatin ke yi wanda ya ɗara competitors ɗinsu ko shine kawai assignment ɗinka.
Kamar yanzu idan kai kana yin Atiku ne, ba sai ka zo ka zauna ka zagi Tinubu ba kenan. Ko ya kake?
Ba sai ka gwada wa mutanen da kake so su yi Atiku cewa ba san me suke ba. Mu shine abin da ba mu yarda da shi ba. Yanzu mutum ya kalle ni ya ce man wai cewa ana zaman lafiya a Najeriya, ana zaman lafiya a Arewa, fi sabilillahi. Shekaran jiya na dawo daga Katsina. Me na je yi Katsina? News Central suka haɗa town hall meeting. We were able to mun zauna da victims ɗin insecurity ɗin da families ɗinsu da kuma relevant stakeholders ɗin da ke around axis ɗin Katsina. Sincerely speaking, ai social media ma gaba ɗaya ba mata karin abin da ke faruwa ma a Najeriya. Kawai iya popular news ɗin ne ina ga shine kaɗai muke circulating. Har wanda ta zo da ɗan ɗa, ta je visiting antinta a wani ƙauye, kawai aka yi kidnapping ɗinsu, aka yi raping ɗinsu, and she got, we had nan matashin da about 30 years or so. Matar shi currently da yake magana da mu, matar shi da 9 month baby na wurin bandit, ba a kira waya ba ma balle ya san wani situation suke ciki. We had a lot of, akwai matar da aka tambaye ta fa, yanzu hajiya mun ji duk abin da ya faru, yanzu me take so a yi mata? Saboda kusan she was tensed. Me take so a yi mata yanzu? A mata ce wallahi ita kawai mutuwa take so.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ita babu abin da, kawai mutuwa take so ita. An tambaye ta yanzu gashi nan tunda ta baro ƙauyen an shigo da su Katsina, me ake tunanin in aka yi mata? Sai ita ba abin da take so, ita kawai mutuwa take so. So idan ka samu irin wannan experiences in first hand, ka zauna da mutanen nan, washe gari sai ka tashi kawai ka ga wani sabida tsabar jahilci da cin amana da rashin tunani da rashin sanin kai sai tashi kawai ya zauna saman kujera saboda Allah ya ba shi dama ya kai wani matsayi wanda har ana iya fira da shi kuma ya ce kaza kaza kaza, ai Isra'ila, ai in ba ƙauyanci ba da rashin sani. Me ya haɗa Najeriya da Isra'il? Me ya haɗa Najeriya da Palestine? Wani irin ma misali ne ma, yaushe ma muka zama on a par? In fact, dan kaina na ciwo, na wani ya fi ciwo, sai a ce na fi ciwo.
Bai dace ba.
Ba haka ba ne ai. Kuma mutum nawa ke mutuwa a Isra'il, mutum nawa ke mutuwa a Palestine? Ta san figures ɗin mutum nawa suka mutu a Najeriya daga 2023 zuwa yau? Ba numbers ba ne wanda in aka bata ma za ta iya yarda da su. Ba ma su sani ba. So gaskiya ina tunanin ma in ma tallan ne za su yi, ya kamata su koyi PR, yana da muhimmanci sosai. To mu da ma ba mu yin Tinubun, in muka tashi ɗaukar tallan Tinubun ma ai sai mu yi fiye da abin. Me suke yi, me suka sani ma kan tallan?
Tallata Tinubun ba shine matsalar al'umma ba.
Ba shine damuwar mu ba ai. Kowane ɗan siyasa ko kuma kowane mutum yana da dama ya yi siyasar da yake so, ya tallata wanda yake so. Ni yanzu misali ai PRP nake so da SDP. Dukka 'yan takarkarin na duba a Najeriya, ba wanda suka yi min sai su biyu. Su biyun ma na kasa tantance a cikin biyun waye zan ɗauka.
Waye ne a PRP ɗin?
A PRP Donald Duke ne ke takara a PRP.
Yana neman Donald Duke ya taɓa yin shugaban, ya taɓa yin gwamna ko?
sai kuma a presidency ba. Eh, yayi gwamna, sai kuma Adeba a Cross River.
A wani gari?
Kuma a Cross River ya yi aiki aka ce?
Gaskiya track record ɗinsa dai ba laifi. Compared to sauran, tun da dai duk da baƙin ƙirin ne aka ce ƙwara baki
SDP kuma gara baki-baki. SDP kuma wa ke nema?
Adebayo Adewale. Shi kuma I think finance lawyer ne. He has a very good track record. He has been one of the southwestern states' best taxpayer of the year for a couple of years now.
Amma kana ganin 'yan Najeriya su karɓi wa'annan 'yan takarar naka?
Eh, wannan ne ra'ayina ne. Kin ga ban ma tallata ma kowa ma ya yi ra'ayin shi, so shi ne.
Wannan
Amma kuma in har 'yan Najeriya sun shirya a kawo canji, ai ya kamata mu zauna a falle ɗaya mu ga okay, me ya kamata ai kuma waye ya kamata a mara mu baya. Za mu kai wurin very soon. Siyasar ta fara canzawa, mutane sun fara fahimtar cewa
Haka kake gani kamar mutane sun fara fahimta?
Eh, an fara, in dai ana samun ire-iren mu suna shiga ana ruwa da tsaki da su, definitely ai za mu fahimta.
Amma ire-iren kan guda nawa ne, MC Ashraf?
To ai, to bari yi ni kaɗai gayya. Ai ga ni ga ke.
Ka san an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Eh, amma kuma ai na yarda wannan haka yake. Sai dai kuma yanzu a situation ɗin da muke ciki, suwaye masu yawan, suwaye masu ƙarfin? Mu muka fi yawa ai, mu masses, mu mutane ba. Su ƙarfi gare su.
A yanzu haka kuke ganin kamar kuna da yawa.
Muna da yawa. Mutane sun gaji ziya sosai wallahi. Muna da yawa.
Kana gani kamar da gaske an gaji?
An gaji wallahi. Baki gaji ba?
Yanzu ai ni ce mai tambayoyin.
Wallahi an gaji sosai. Kuma ina tunanin in aka ƙara matsawa gaba, shin za a ƙara gajiyan ne? Abun ba fa gyaruwa yake ba, ba raguwa yake.
An yi zaɓen local government chairman a nan garin Abuja.
Na Abuja ba? Eh.
Kuma bai nuna mana kamar an gaji ba. Saboda idan ka duba, PDP ma ɗaya ce ta ci kawai a Gwagwalada ko? Kuma ita ma nasu ne.
Eh, dama namu ne gaskiya.
Yawa, ita ma na APC ne.
Ah,
Ita ma na APC ne, ba wai mu ne muka, ba wai yan PDP, a'a. Ita ma another faction Yawwa, na APC ne.
Okay, nasu ne in the form of na APC ne, eh, amma don na san Gwagwalada for all these years dama PDP Prone local government.
Yawwa, to amma nasu ne. Faction ɗin APC ta PDP ne ta ci.
So idan muka ce za mu yi using wannan a matsayin yardstick, I think to an extent kina da gaskiya, kuma to an extent ni ma ina da gaskiya. Eh, an gaji ƙwarai, an gaji. Amma shin mutane sun fito sun yi zaɓe sun nuna gajiyarsu to that extent da za mu ce eh, in aka je babban zaɓe akwai wani hope? Gaskiya ba su nuna ba. This is being very honest. Eh, ba su nuna ba. Me yasa ba su nuna ba? Shin are they not motivated su fito su gwada ɓacin ransu? Yes. To an extent kin san shi zaɓe yana da ilimi ne da mai zaman kanshi, wani karatu ne mai zaman kanshi. Akwai systematic mechanisms ɗin da ake amfani da shi wurin ganin cewa ana iya sa mu ji ma kamar zaɓe bai ma da amfani. Gashi nan an fara engineering ɗin, ai psychology ne. Kawai a gwada ma ɗan Najeriya zaɓe bai ma da amfani. Kan ma ya fito, in ma ya fito ai san ma riga sun ci. Wannan duk cikin weapons ɗin, cikin makaman cin zaɓe ne. So ina tunanin in ma an yi amfani da shi a Abuja, tabbas ya aiki. Dan ni kaina ban fita ba gaskiya. Ranar ma ina ga harkokinmu muka ci gaba da yi.
Kana ganin kamar yau aka ce gobe ne ya zaɓe, mutane suka fita wajen zaɓe aka bi su da 3,000 3,000, 5,000 5,000. Za su zaɓi, za su mai da wannan gwamnatin?
Idan kika duba harka ta vote buying, ta siyan zaɓe, a zo a bada dubu kaza, a bada taliya da shinkafa, mutane za su ansa ba. Me yasa mutane za su ansa? Wallahi tallahi billahi ana wahala a ƙasar nan sosai fiye da mutum yake tunani. It's very easy ni da ke mu zauna a Wuse mu ce ai me yasa talakawa za a bi su da 3,000, 5,000 su ansa. Ba fa irin wannan talakawan ba ne na cikin birni da muke tunani, irin talakawan Wuse da na Maitama. A'a, mutane ne wanda
Banking is evolving. OTEC Microfinance Bank is leading the revolution. Through technology-driven financial solutions, OTEC is delivering seamless, accessible, and inclusive banking specially designed for you. With the OTEC and OTEC Plus platforms, we empower individuals, SMEs, traders, farmers, and the economical active poor with seamless digital banking anytime, anywhere. Simply visit the App Store or Google Play Store, download OTEC Bank Together app, and follow the easy steps to self-onboard. Get your instant account number in minutes and start transactions. OTEC Microfinance Bank. Bank together, bank smarter.
In.
Ina mata 'yan kwalisa, na zo muku da labarin Zina Fabrics. Zina Fabrics suna cikin garin Abuja, sannan suna delivery nationwide, wato gabaki ɗaya cikin ƙasar Najeriya. Suna sai da atamfofi, lesussuka da ma sauransu. In dai kin cika 'yar kwalisa kuma uwar gida sarautar mata ko kuma amarya mai authority, to kina sayan kaya ko kuma kina kai ɗinki wurin Zina Fabrics. Muna nan muna jiran ku, sai mun gan ku.
Idan ma ba wannan zaben ya zagayo ba, ba ma a samun daman ma a yi wani taron da ma za su ga mutanen gari, balle har a ce wani incentive ya zo musu. Mutum yana zaune ƙauye shekara 3, shekara 5, bai ma ga wani, bai ma ga opposition ɗin ba. Shi wanda ke so a kori wancan ɗin a kawo bai gan shi ba, shi ya zo ya nuna mai, idan ka kawo ni ga abin da za ka samu. Balle what do we expect our people to do to an extent? Kuma ba wai kuma za mu biye ma cewa kuma wai dan muna wahala ba kuma in aka kawo mu ansa. A'a, in aka kawo za su ansa. Ban taɓa blaming talakan ƙauye ko na birni wanda aka kawo ma wani abu ya ansa ba, zai ansa. Amma kuma idan ya ansa, shin me zai zaɓa? Ai a nan ne siyasar take, tunda shi ɗan siyasa zai kawo maka.
A ba su amma su zaɓi wani kenan.
Su zaɓi wanda suke tunanin cewa eh, wannan shine wanda zai kawo musu ci gaba.
Cancanta.
Wannan ni shine take ɗina gaskiya.
Yanzu kai idan aka ce maka ka describe mutumin da ya cancanta a zaɓe shi. Tunda yanzu an ce ba shugaban ƙasa ba, ba gwamna ba, su ne matsalolinmu ba. Reps members mu da State House of Assembly su ne matsalolinmu. Idan aka ce maka ka painting a picture of an ideal reps member, wannan shi ya kamata ya wakilce ku. Za ka ce me, wani irin qualities ne ya kamata su zaɓa ya wakilce su?
Okay. Reps member. I think I have a couple of people in my mind, but let me just make an ideal statement in cewa ba shugaban ƙasa da sauran gwamnoni da sauransu ne matsalolinmu ba a matsayin shugabanci, gaskiya kuskure ne. Tunda it takes two to tango, gaba ɗaya ne abin da tun daga, in fact, yanzu in ka ce kansala ne matsalanka da chairman da reps.
Amma dai muna ganin abin da reps da senate ɗin wannan 10th assembly ko? Su ne 10th ko 9th ne?
Su suka Eh, 10th ne su suka fi kowa rashin amfani ai.
Mun ga abin da 10th assembly suke yi Yawwa, mun gani kuma.
Dalili godfatherism politics ya kawo haka ai. In kai focusing akan reps member ka kuma gwamna ne ya kawo shi ko ya sai mai ticket mai kai aikin banza, kai aikin wofi. So painting an ideal, I think ideal leader da muke bukata a matsayin reps wanda zai jagoranci constituency wanda bai wuce probably local government uku hudu ba haka biyar, it's very simple. Get somebody that is young. One, he has to be very young, wanda shugabanci ingantacce yana tare da matashi. He has to be very young. Secondly, he has to be somebody of undeniable honesty. Dole mutum ne mai gaskiya. Idan aka samu aka a cikin qualities ɗin shugaba akwai gaskiya a ciki, to za a samu sauƙi. Bayan gaskiya, he has to be somebody of undeniable character da kuma competence. Ya zamto ya san abin da yake yi kuma zai iya kawo ci gaba irin wannan wurin. In the sense that yana da network, an sani jama'a wurin sun shaida cewa wane ba Jesus ba ne, ba zai iya turning ruwa into wine ba, amma kuma zai iya guaranteeing ɗin honesty a governance, zai iya guaranteeing ɗin competence a governance. Ni Ashraf za a zaɓe ni a matsayin reps, amma ba ni da komai wanda ya shafi fannin harkar ilimi. Amma na san Ziya wacce education expert ce, zan iya kawo ta cikin team ɗina wanda za ta iya kawo min policies da kuma tsare-tsare wanda za su kawo ci gaba. Na san Wadoski wanda shi ICT specialist ne, zai iya kawo min the moment ɗin da muka fara setting irin wa'innan structure ɗin in terms of choosing leaders, it's very easy to get good leaders. Zan iya kawo wancan wurin fannin lafiya ya kawo. Kin san mutum nawa ke gare mu Turai wanda ke all aspects na rayuwa, ilimi, tsaro.
Za su yarda su da su yi siyasan?
Idan har suka tabbata wannan leader ɗin da muka yi miki painting shine, za su yarda su dawo. Ai siyasan ba sai sun zo an sa su a poster ba. Muna da irin su Dr. Haisam da Wisam da Abdul Rimi wanda suke China. Wallahi bayan Allah nan yanzu shirye suke a ce an samu wani ingantaccen shugaba wanda zai zo ya ce a yi a yi. They have been there daga wanda ya yi shekara 5, 10 a can, shekara 15, experience da resources ɗin da ke gare su za mu iya dawowa da shi.
Yanzu idan constituencies suka samu wani reps member sai ce yau ni zan buɗe asibiti. Wane da wane ku zo ku gaya min ya za a yi na buɗe wannan asibitin ta yi kyau a taimaki mutane. Za su taimaka kenan a yi wannan abin kake nufi?
Irin haka.
Bai kam shirye suke. Kawai waye ne ke shugabancin, waye ya gayyaci mutanen, waye ya kira su? Yanzu tsakani da Allah, a ce miki a arewacin Najeriya, duk albarkan da Allah ya wa arewacin Najeriya in terms of mutane, in terms of resources, a ce wai asibiti zai yi wa reps member ko wanda ke takarar reps wahala. Ina miki magana standard asibiti. Asibiti inda wanda mutum zai bar Najeriya ya tai Cairo ya je, zai ya kamata ya mishi wahala? Me yasa zai mishi wahala?
Bai kamata ba.
Muna da land ɗin nan. Idan professionals in misali, ai it starts from in policy ne muna da shi a ƙasa, tun daga basic health care har zuwa federal health care system, muna da wannan policy ɗin a rubuce. Najeriya kan ba mu taɓa rasa rubutu ba. Idan maganar land ne, infrastructure, muna da shi. Idan maganar policy ne na gwamnati wanda in ma incentive ne mutum yake bukata a matsayin private investor in health, muna da shi. Idan professionals ɗin ne, hannu mutane kenan ko wanda za su yi haɗa hannu da ƙarfe a yi abin, muna da shi, from nurses to house officers. Me muke bukata? Idan architectural design ne wanda zai zauna a ƙasa, muna da shi. All we need is just to stop working in silos, mu dawo mai aiki a tare. Fi sabilillahi, zan yi takarar reps. Bai kamata in sha wahala ba.
Za ka yi kenan?
A'a, wai misali nake cewa.
Na gane.
Bai kamata gaskiya a ce na sha wahala ba. In ma na sha, ya zamto wani fannin ne, ba amma fannin wurin kawo mutane together ba. So wannan shi ne.
Matsalar Najeriya, shugabannin ne ko al'ummata?
Matsalar Najeriya eh, a taƙaice.
Idan za ka bada, idan aka Ba a taƙaice ba.
Okay.
Idan makin 100 ne, ko?
Eh, ya zan yi?
Ya za ka raba shi?
To, matsalar Najeriya, I think in na aje shugabanni a nan, na aje mutane, zan ce mutane za su ɗauki kashi 70. Kai, bai yawa ba. Mutane za su ɗauki, let's say, 50-50.
50-50 ne.
Dalilin cewa 50-50 shine mutane suke zaben shugabanni, amma kuma at the same time ba wai harka ba ce wanda open yaudara ce, a'a, amana ce ta sa aka zaɓe ku kuje ku yi shugabancin. So gaskiya zan ce mutane su suke da damar su zaɓi shugabanni, kuma shugabannin suna da responsibility su riƙe wa mutanen amana. So kusan hand in hand ake tafiya.
Bari in baka wani ɗan takaitaccen labari.
Okay.
Akwai wata wacce ta zo ta buɗe factory a Kebbi State. Tana ta tara abubuwanta a cikin factory nan. Ta tara buhunhuna, sun kai buhunhuna sama da 1,500 na abubuwan da take so ta yi amfani da su. Tana so ta fara factory yaji ne.
Masha
So su barkwananta, su wani cittanta, duk ta tara su a cikin wannan wurin nan. Tana da mai gadi da yake mata gadin wurin. Sai aka gaya mishi cewa masu haɗa injina za su zo, don injinan suna cikin wurin su ma. Za su zo su haɗa injinan nan ranan kaza da safe ƙarfe kaza. Ka san ana gobe za a zo a haɗa injunan nan, wurin nan ya kama da wuta. Saboda ashe gabaki ɗaya abubuwan da suke cikin wurin nan ya sai da su.
Shi mai gadin?
Shi mai gadin.
Subhanallah.
Kuma kar ka ce wai ta ajiye mai gadi ne kawai ba ta duba shi, sai ta gina mai ɗan ɗaki a wurin, shi da iyalinsa, wanda zai ishe su da iyalinsa.
inda zai ɗan
Ana ba shi kuɗi, ana masa komai, ba abin da ba a mishi. Amma ya ƙona wurin nan. Ranar na ji Mansur Isa Yelwa ne ko yana wani a wani wa'azi wanda wani ɗan uwansa ne ya yi gona, ya saka shi yana duba masa gonan, sai ya kashe gaba ɗaya crops ɗin. Ba ka ganin kamar shugabannin nan suna reflecting ɗin mu ma a matsayin mu na talakawa, mu ma mugayen junan mu ne?
No, Leadership ɗinmu ai yanzu misali na ga, na ji instances ɗin da kika bada. Kwanakin nan fa mutane suka taru fa suka haɗu suka kashe mace.
Wai saboda an ce wai tana satan yara.
Har ranta Har ranta suka yi wannan.
Sosai.
So kuma kwanakin nan fa aka ji bi har gida aka kashe ma wani mutum iyali. Gaba ɗaya iyalansa, gaba ɗaya, da matan da 'ya'yan.
Sosai.
A cikin society ɗinmu, ba a daji ba, ba a cikin wuri inda zaki tunanin sane mutane ne suke rayuwa.
Akwai civilization.
So gaskiya kina da gaskiya. Shugabanninmu suna reflecting ɗinmu gaskiya as a people. And honestly, in kika ce za ki duba typical ɗan Najeriya, criminal ne. Yana da Yana son canjin, but yana fantasizing son canjin ne.
Shi ma baya son canji.
Kin fahimce ni? This is somebody raising his hands cewa a ya kamata a yi shugabanni su yi kaza, amma yana juya ƙarshe ma cikin act ɗin da yake ma act of criminality ne. So these are the kind of people da muke da shi. Ni am of the opinion wanda shugabanci is not rested on political or appointed leaders.
Already da kin san yadda nake kallon ki a matsayin shugaba, I know, na san irin jagorancin da kike yi without political ko appointed office.
Eh, ina jagoran ku, ku tsaya fa, hanya akwai gargada, ku dakata, ku bi wani jagorancin daban.
No, ai Jagorancin ba necessarily ku zo mu je ba. Ba da direction.
Haka.
Wannan ma Zamani Riga platform ɗin ai is dalilin dan ki nuna ma wasu mutane hanyar su sanin, su san wani abu wanda ba su sani ba ne. So it's more of shugabanci shi ma. In fact, a more impactful one than masu office.
Kwanaki an ce an yi wani, akwai wani wanda ya su je su budget, an sunan shi ya fito a budget, an yi wannan da shi, an yi wani, har ya gayyato Turawa ma sun zo, wai shi yana da agency, amma kuma an fito an karyata, an ce babu wannan agency.
Oh, Prince Adeyemi.
Eh.
Subhanallah. Wannan is an unfortunate situation.
Amma kana ganin kamar da gaske babu agency?
Eh to, tunda an samu press statements daga relevant involved persons suna denying, an ce
Amma mun ga hoton shi da
A duk abin da ake fa na kafa agency fa tana da shi.
mataimakin shugaban ƙasa.
Ya yi meetings, ya yi engagements, ya je wurare, ya yi abubuwa da dama da mutane.
Ya yi Aswane ne kenan.
A matsayin shi na A matsayin shi na DG, wannan ina ga is a case of one that has of zan ce monumental dimension gare shi.
Agency bata nan.
Wannan ba ƙaramin system aka ce a case of systemic monumental failure. Ta yaya aka buɗe CBN account? Do you know how hard it is for an agency yanzu ya ma yi relating da gwamnati of higher power, ya ma samu abin da yake so cikin sauƙi?
Kuma office ɗinsa na cikin sakatariya.
Haka aka ce. So a ce mutum har ya buɗe agency irin wannan, ya samu office, ya buɗe account, ya yi engagement, har ana ma sa shi a cikin delegations na ƙasa, ai akwai lauje cikin naɗi.
Agency dai akwai ta kenan.
To, ta tabbata akwai ta, tun da gashi nan it's already in the air. I think sun ce suna investigating, amma dai wanda ke ɗan Najeriya wanda ya san me yake, ai ba za a yaudare shi da wani. Kuma justice delayed is justice denied. Idan ƙasar nan da gaske ake an samu wanda on his own ko da shi da group of wasu mutane sun buɗe wani agency wanda har an sa a budgeting system, har yana alleging cewa an samu wani yarjejeniya ma tsakanin shi da ɗaya daga cikin Ɗaya daga cikin hadimin shugaban ƙasa, kin san kuwa ai akwai problem ai.
Wasu mutane.
Yanzu ni a matsayin shugaban ƙasa, it takes 24 48 hours kai summoning duk wani relevant agency da ya kamata su yi investigating wannan issue din, kuma in ma hukunci ne a yanke. In dai resources ne, in terms of making sure cewa an gwada wa ƙasa cewa wannan system ɗin ƙarya ne, ga kuma yadda aka yi, ga kuma inda aka samu matsala, it's easy to do. In kuma akwai wayanda suke da laifi da hannu a cikin ganin cewa an cuci ɗan Najeriya, an cuci Najeriya, ya kamata a hukunta su. If not, if the oldies are doing this and they are accommodating this and this is how suke sorting out issues ɗin, ya kike tunanin za mu yi mu? Me kike tunanin za mu yi accommodating during our time?
Ɗazu ka yi magana akan cewa matasa ya kamata a zaɓi matashi saboda mulki yana ga matasa ne.
Matasa ba. Eh.
Yanzu matasan da suke cikin gwamnati yanzu haka, kana ganin kamar suna abin da ya dace?
Eh, wasu daga cikin waɗanda ke gwamnatin gaskiya, kamar yadda muka yi magana the other time, suna ƙoƙari. Wasu daga cikinsu, da yawa daga cikinsu.
Kamar suwa? Za ka bani guda uku, sai ka gaya min kuma me suke wanda kake ganin kamar yana kan daidai.
Okay.
Ba dole ka kira suna.
Eh, ba damuwa.
Yawwa.
Guda uku, iya uku.
Uku kawai ya wadatar.
Sabida across, in kika duba across, bari daga ina zan faro?
Fara mu daga Katsina inda kake. Inda ka yi rayuwa sosai.
Okay. Daga Katsina, matasan da ke, in kika ɗauki Naufal, Malam Naufal Ahmad, looking at agency ɗin da aka bashi, KADIPA, da kuma inda abubuwan da nake gani, in fact I was in Katsina a couple of days ago, so abubuwan da nake gani yanzu da kuma inda aka taso, he's done very well. And Bello Isa shine MD na mining Kemco can Katsina, shi ma he's doing well. So I think we're done with Katsina. In muka zo Kano, a cikin matasan da na sani akwai SA to the governor, wanda shi ma he's trying in terms of the media.
Eh to, amma SA to governor ai baya miki wani baya riƙe wani agency.
Akwai Okay to Okay, to bari mu ce Can Invest, akwai DG Can Invest ɗinsu, gaskiya they are doing very well in terms of bringing and attracting investments to Kano da sauransu. I don't know to an extent, but based on abubuwan da nake gani suna ƙoƙari. Idan muka matso Kaduna, obviously kin san I will always, in fact, he's the only young person that I will talk about politically, Bello El-Rufai. He's a typical example of who I would want to see occupy places of offices. Inda a ce za mu samu duplication ɗin shi a kowane northern states reps, wannan ɗin da za a samu sauƙi sosai.
Me Bello El-Rufai yake that is different from abin da sauran 'yan reps suke yi?
Sauran 'yan reps ɗin suke. Wannan youthful exuberance ɗin, kin ga yana kawo youthful energy shi na ɗaya. His voice is very, very powerful. He's very vocal. He has spoken to a lot of issues of recent in terms of education, in terms of security, in terms of infrastructure. These three key things na ji yayi magana sosai a kansu.
Me ya ma 'yan Kaduna North inda yake wakilta?
'Yan Kaduna North, I think I've been seeing some employment for over the years. Ina ganin abubuwan employment ɗin shi, empowerment in terms of healthcare system. I think Bello is really, I think he's obsessed with education. I don't know if ya gaji abin ne, but I think he's obsessed with education. Most of empowerment ɗin shi da nake gani has to do with education. Let me tell you something. Wallahi sau ɗaya na taɓa gaisa da bawan Allah nan. Sau ɗaya of recent, I think a week or two. Bai san ni ba, ban san shi ba. Na san shi, bai san ni ba. Akwai wata baiwa Allah da ta zo ta same shi. Because I think I was yana gaisawa da wasu, so ni da friend na da muka je gaisawa da shi, I was waiting for him ya gama gaisawa sai mai magana da shi. Sai wata yarinya ta zo, so he attended to her before he attended to us. I'm very sure she told him that she's from Kaduna, kuma kamar tana studying at one of the institutions. This guy collected her phone and inserted his number and told him to, I don't know what she told him completely, but it seems she said something about her school payments and what have you. Because the only response I heard from him was ya sa number shi, ya ce ta tura mai letter ta ne, admission letter da YYY da payment mai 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 ɗin. It got to me. I felt it. I felt it. So Bello El-Rufai, in kika zo federal level, we have a couple of them. Ahmad Sodangi, DG of National Gallery of Art, he's doing very well in terms of the art space so far.
Ban taɓa jin shi ba sai yau.
Really?
Mm.
Ahmad Sodangi?
Mm.
National Gallery of Art? Kuma kina dealing da artisans haka sosai, irin masu art and craft paintings da sauransu. Maybe in kika tambayi wanda suke field din, they will be able to vouch for him. Sai Aisha Augi, Center for African Art and Black African Art and Civilization, CBAC. Ita ma tana ƙoƙari. Though the mandate ɗinsu has to do with cultural diplomacy, cultural preservations da sauransu. So she's really trying, even though we are looking forward to much of their engagement down up north, but they are really trying. Bello El-Rufai, Aisha Augi, Naufal Ahmad, Bello Eruf, ya sunansu? I've heard of Mukhtar Shagaya, shima he's doing well. DG Naseni, I think I vouched for him the last time, shima he's trying. A couple of them across board. They are wonders, amma kuma kin san yawan mu ne? In kika duba mutum matasa wurin mutum miliyan 100 da wani abu.
Idan za ka ba matasa shawara wannan, idan za ka ba matasa shawara akan zaɓe da za a yi 2027?
Shawaran da za a ba matasa akan zaɓen 2027 is very simple. Mu kalli zaɓe a matsayin future ɗinmu. Kawai zaɓe ne, it's just a vote you have, but ka kalle shi a matsayin future ɗinka da kuma future ɗin ƙasanka. Shawaran zai yi reflecting to wanda nake ba kaina. Whatever I do around political space, the advocacy space, is to make sure that we have a country that we can call our own nan gaba. Misali, I'm thinking of getting married anytime soon. Idan Allah ya tabbatar, you'll be wanting to have kids. Idan Allah ya tabbatar ka hayayyafa in few years to come, ba kowa ya san yau ba ko gobe. If you die today, who do you think is gonna take care of your kids? Wani makaranta kake tunanin 'ya'yanka za su je? Wani asibiti kake tunanin za su je? Waye kake tunanin zai yi tarbiyyansu? Idan fim ne 'ya'yanka za su kalla, waye kake tunanin zai yi fim ɗin? Shi wancan meye hankalin shi? Idan shugabanci ne, waye kake tunanin 'ya'yanka za su? So if you put election, in ka kalle shi a cikin wannan dimension ɗin cewa kai, duk wanda fa zan zaɓa is a reflection of a particular decision wanda shi zai confirming ni kaina jin daɗin kaina da kuma jin daɗin iyalina. Dan ƙarshe dai in ba ma ka san kanka ko ka gaji da kanka dai, dole kana da wanda kake so shi ma ya ji daɗi. Min ma iyaye, min ma iyali ko kuma sauransu. So shawaran is simple. Kawai dai mu kalli zaɓe a matsayin future ɗinmu. Sai kuma mu zauna da wannan mutanen, mu demanding accountability. Me a ciki wai ka zauna da wanda ke neman takarar gwamna wai ya gaya ma? Zai interview namu yayi short da yawa, amma dai I have so much to say.
So jama'a, yau ma a nan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zamani Riga. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.
Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku. Assalamu alaikum.
Masha Allah.